A bidiyon mu na yau za mu na muku hanya ce ta zamani wacce za ka iya bi domin samun kuɗaɗenka a sauƙaƙe kana kwance. Idan dai har kana da babbar waya, so ya kamata a ce ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin a wannan bidiyo za ka iya samun hanyoyin da za ka bi, ko kuma hanya ce wacce za ka bi in dai har ka bi wannan hanyar, da izinin Allah da yardar Allah za ka samu, ko kuma ce za ka dinka samun hanyoyin da za ka dinka samun kuɗaɗe, ko kuma ce za ka dinka samun canjina. Wannan dama ce ta kowa da kowa, dama ce ta wanda ya kasance ko da kai ma'aikacin gwamnati ne, za ga kai yanzu ma'aikacin gwamnati ne, ba zai yi ka iya neman wani aiki ba, domin wannan aikin da kake da shi an riga an cinye ma lokacinka, lokacin da shi kake fita gurin yin aikinka. Wanda kuma za ka ga salarin da kake samu baya isa ka kashe wasu uzurruka, kuma kana so ka shiga wani ɓangaren wani aikin, kuma gashi ka samu sulu, amma ba zai ka shiga ba don komai ba, don ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa aiki guda biyu ba. Wanda kuma ya kasance kuma still kai ɗan kasuwa ne, kana harkar kasuwancin, wannan kai ma dama taka ce, the same thing shi ma za ka iya shiga wannan dama domin ka rinka samun a kuɗaɗe masu tarin yawa. Ga wanda kuma ya kasance already shi ba ma shi da dama aikin yi, kayi karatu, kayi diploma ba ka samu aiki ba, kayi digiri ba ka samu aiki ba, wani maybe yana da masters, amma inda kake aikin za ga guri ne wanda kake maleji kafin a ce ka samu babban aiki. Kamar da muka sani kan cewa a wannan gaba, a wannan lokaci, samun aikin gwamnati, idan misali kayi karatu, kafin ka samu aiki dole sai masu uwa gindin murhu, sai kuma ɗaiɗaiku waɗanda suke da tsananin rabo. So dan uwa, musamman kai da baka karatu, da kai kasance kayi karatu baka da aikin yi, idan ka bi wannan hanya, insha Allah rabbu ta'ala zaka sama kanka da kanka aiki ta wannan hanya tare da wannan babban waya taka. Idan ka kasance a wannan hanya, insha Allah rabbu ta'ala, ko da an maka tayin aikin gwamnati daga baya, salar ₦100,000, salar ₦200,000, ya zama to an cinye ma lokacin ka gaba ɗaya, ba za ka iya bi ba, domin a wannan hanya za ka iya samun kuɗi sama da ₦200,000, 500,000, sama da haka ma. To wannan wace irin hanya ce? Wannan ba wata hanya ba ce, hanya ce waɗanda wasu da dama sun santa, sai dai kuma sun rena ta. Wannan ba wata hanya ba ce illa hanyar forex trading. Wasu mutane da dama na cewa ai to harkar forex ita ma kamar harkar crypto ne, zaka sa kuɗi ya kasance kullum ana dip, market ta ki ta ɗaga, ta ki ta ɗaga, ana ta dinga lokacin da market ta ɗaga, amma market ba ta ɗaga ba. Forex trading babu magana wannan dip. Ita a kowane lokaci a cikin samun riba kake. Idan ya kasance market tana karyewa, kana samun alkhairi ne, market kuma tana ɗaga, da same thing kana da samun alkhairi. Amma fa hakan ba ta yiwuwa, hakan ba ta samuwa, dole sai kana da ilimin abin. Yana da kyau a ce kai da kanka zaka iya analysis na market, ka iya gane me kasuwar za ta yi, abinda kasuwar za ta yi, kai da kanka zaka iya ganewa. Kasuwa ta daga, kafin ta daga zaka iya shiga, kuma ta daga da kai ka samu alkhairi. Zaka iya analysis, ka iya dubawa kasuwar za ta faɗi, kafin kasuwar ta faɗi zaka shiga kasuwar ka ce ta karya, tana faɗuwan ko kuma ce tana karyewan, kuma kana samun alkhairi. Ga duk wanda ya riga san harkar forex trading, duk wanda ya kasance na harkar forex ya san da cewa harkar forex ana samun kuɗi masu tarin yawa. Amma kamar yadda na faɗa, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ɗan uwa, dole sai ka samu ilimin abin. Da haka wannan dama ce ga duk wanda ke sha'awa ko kuma wanda ke da ra'ayi, domin lokaci bai ƙure ba. Akwai class da muka buɗe domin koyar da wannan kasuwanci na forex trading, wanda tun daga farko har matakin da zai kasance za ta kai ga kai da kanka za ka iya analysis na market, ka iya gane me kasuwar za ta yi, ka shiga kuma ka samu alkhairi, ka shiga kuma ka samu riba mai tarin yawa. Kuɗin class namu da muke koyar da wannan forex trading ba wani kuɗi ba ne mai tashin hankali, ba wani kuɗi ba ne mai yawa, ₦3,000 ne rak. Domin kuwa ₦3,000, wanda yake kasuwanci na crypto, wanda yake kasuwanci wani na forex, wanda shi bai iya analysis ba, ka sha biyan sama da haka domin a rinka baka signal, ƙarshen wata ka da ƙara biyan wani kuɗin. Wanda wannan kuma mu ilimin zamu baka daidai gwargwado yadda Allah ya sanar da mu, yadda kai da kanka zaka iya ba kanka da kanka analysis ana signal, har ma ka ba wani signal, ko kuma in ce har ma wani ya samu signal daga ƙarƙashin ka. Da haka idan misali baka da ₦3,000 da zaka iya biya domin wannan group, shiga wannan group, akwai hanyar da muka cire mafi sauƙi wanda zamu iya saka. Zaka iya gayyatar mutum biyu wanda ke sha'awan koyon wannan kasuwanci na forex trading. Idan ka gayyaci mutum biyu suka rajista, za mu saka ka a free tare da bonus na ₦500. Idan kuma ka gayyaci mutum ɗaya ya riga da ya rajista, kai kuma zaka biya naka 1000 ne. Sannan kuma za mu an taya ka a cikin wannan class. Ga duk wanda yake sha'awa ko yake da ra'ayi, za ku iya mana magana ta wannan WhatsApp number da ke sama. Kar ku manta da ku subscribing a wannan YouTube channel tamu mai suna YT Crypto, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a kowane lokaci.